Ba za mu sake kallon fim ɗin Hausa ba in har aka bar Zee Diamond ta mutu, cewar 'yan TikTok. A halin yanzu dai 'yan TikTok sun sako abubuwa da kuma rikicin masana'antar Kannywood gaba da gaba, inda suka ce ba za su taɓa dawowa kallon fina-finan Hausa ba muddin aka bar wannan baiwar Allah ta riga mu gidan gaskiya. 'Yan TikTok ɗin dai sun bayyana hakan ne a fayafayen bidiyoyi da suka wallafa a shafinsu na TikTok ɗin, inda suka ce lalle ya kamata mutane su ƙara fahimta fa. 'Yan Kannywood ba sa taimakon wasu wanda suka kasa. Lalle ya kamata a yi wannan taimakon, in ba haka ba to fa akwai matsala. Da sauran maganganu dai wanda mutane da dama ke ta cece kuce a kansa. Lalle akwai wasu matsaloli da ke faruwa a masana'antar Kannywood wanda sai wanda ya nutsu ya zauna ya fahimta sannan zai iya kawo matsala da sauransu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba.
Allah ɗaya ke na 'yan Kannywood, idan kuka bari matan nan ta mutu, wallahi na daina kallon Hausa fim. Ku tsaya ku saurara don Allah. To jama'a, kun ji dalili na da yasa na ce idan aka bari matan nan ta mutu ba a taimake ta ba a Kannywood, wallahi na daina kallon Hausa fim. Ku yi sharing ɗin bidiyon nan, ku yi reposting, ku yi liking, ku ajiye shi ya zama shaida. In dai 'yan Kannywood ba su taimaki wannan baiwa Allah ba har ta rasu, to wallahi na alƙawari na daina kallon Hausa fim. Saboda ya kamata a ce a taimaka mata. Wannan shine a taƙaice. Me ra'ayinka game da wannan matsayar?
Taimake ni. To wani irin baƙin jini ne haka nake da shi a duniya?
A za a sauka ki samu wani sai ki ɗauko ta.
To ta yaya za ki ɗora kanki ƙaryan ciwo, mami ki wa kanki ƙarya.
Allah ya miki mafita baiwa Allah, Allah ya yi miki wannan musiba.
Ki ce baki da lafiya kuma alhalin kina da lafiya.
Allah ya baki lafiya.
Na yi ƙoƙari a rayuwata ta duniya.
Amin.
Ba za ki gane ba ne, ƙarfe ne a zuciya na.
Sannu. Sannu momi, sannu.
So ƙarfe yanzu suka sa miki a wurin.
Ta nan ake iya shan ruwa.
Ta nan fa take cin abinci fa.
A bani custard haka ko Golden Morn. Ko a yi flushing zuciya na.
Sannu.
Sorry. Allah ya baki lafiya.
Sannu, momi, sannu.
Allah ya sa kafara.
Gaskiya ya kamata mu haɗa contribution, magana ta Allah kenan fa.
Albarkacin watan
Ya kamata mu haɗa contribution ne fa.
Allah zai rufa asiri.
Allah ya baki lafiya mommy, sorry. Allah ya sa kafara ne, Ubangijin Allah ya baki ikon cin jarabawa.
Shi yasa ai na ce wannan dama ne da 'yan Kannywood dai
Ya Allah. Malam na aiki da wani lokacin ma ina
in dai suna
Salamu alaikum, ina muku kowa fatan alkhairi. Zai dama wurin ki na zo. Na zo ne in ɗan baki shawara. Wallahi Zee Diamond, kowa bai san halin da kike ciki ba, ke kaɗai kin fi kowa sanin wani hali kike ciki. Ina so ki sani, idan 'yan Kannywood ba su taimake ki ba, bai kamata ki ji haushi don ba su taimake ki ba. Saboda menene? Ita kyauta da kike kallanta niyya ce, babu dole. Niyya ce. In kuma ba su baki ba, karki blaming ɗinsu, saboda ba kowa ba ne ya iya kyauta. Ina so ki gane Zee, wasu ma suna ganin ciwon da kike, wallahi tallahi ba gaskiya ba ne, because su ganki a wannan live, su ganki a wannan live din. Na yadda ni ba zan iya convincing kowa da kowa ba. Ni nawa ina tunanin kin zo ki having fun ɗinki ne, kila in kin shiga live kina ɗan samun relief. To ina so ki sani, duk abin da kika samu a media na taimako tun last year, ina so ki gane cewa ya kamata ki ɗaura domin jama'a su san kin samu alkhairi, abin da kike nema kin samu, abin da ya rage kuma kaɗan ne. Ba kya ɗora abin da ya rage miki abin da kike so ki samu. Kuma abin da ya fi dacewa da ke shine ki rinka faɗin, wane ya ban kaza, wane ya bani kaza, yanzu saura kaza. Idan kina ɗora abin da ya rage miki ki samu a treatment, wallahi a media ma wani zai iya sacrifice ya biya miki. Kin sai da gidanki, kin sai da shagonki, kin sai da motarki, maybe kuɗin da kike so ki haɗa har yanzu bai cika ba. To ki gane, idan bai cika ba, kika nuna wa media ga fa abin da nake nema, yanzu na samu kaza, saura kaza, wallahi akwai wanda zai raising abin da ya rage ya miƙa miki. Kin ga kin samu sauƙi.
Mutane kuma suna zagin yan uwanki. Ya kamata ki fito ki gaya wa mutane yan uwanki ko sun taimake ki ko ba su taimake ki ba, wannan ba bincike nake yi ba, amma ki daina ba da room ana zagin yan uwanki. Akwai wacce ta fito ta yi magana akan a taimaka miki, wallahi wallahi ta fito tana maganan cewa ciwon ki ma ta fito a taimaka miki, amma an bi ta DM an ce ƙarya kike yi. A nan midiya na ji. Akwai mutane da yawa kuma a Kannywood da suka taimake ki. Wallahi wallahi ko 20,000 mutum ya baki, iya abin da ya niyya kenan, ba za a zage shi ba. Ba za a zage shi ba. Aikin ki miliyoyi yake buƙata, ba wanda duk Kannywood zai iya cire wannan zunzurutun kuɗin ya baki. Ki daina ma sa ranki a 'yan Kannywood za su baki, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu. Wannan kyautata mikin da suka yi, babu wanda ya forcing ɗinsu, su suka yi niyya. Amma dan Allah dan Annabi, dan Allah ki ringa nuna wa duniya ga abin da kike nema, ga abin da kika samu. Kar ki manta fa, Anti Fauziya D Suleiman ta biya miki, ta ɗora miki bidiyon ki na neman taimako. Kuma ni ban taɓa ganin Fauziya D Suleiman ta ɗaura abu a midiya wallahi mutum bai sami yadda yake so ba, saboda kowa yana mata kallon mace mai gaskiya. Kamar Mansura Isa ma ta miki ko na dai manta. Mutane sun ɗan neman miki taimako 'yan Kannywood, ba kowa ba ne yake da ƙarfi. Dan kin wa mutane wahala, kar ki expecting za su biya ki. Aiki kika yi. Kuma duk aikin da zaki yi, ba wanda ya isa ya sa miki kyamara sai ya biya ki. Kin ga kun taimaki juna ne wannan. Amma wallahi tallahi dan yan Kannywood ba su baki kuɗi ba, wallahi wallahi karki fushi da su. Kyauta niyya ce, sai wanda Allah ya ba ma iko yake yi. Don haka don Allah don Annabi ki rage fitowa midiya kina nuna irin abin zafin ciwon da kike ji. Ki roƙi Allah ya baki mafita. Wallahi tallahi kuɗin da kike, na san kina ansan magani, kin gaya min alluran da ake miki, kin ce wata da ta kai 300,000. Amma ina so ki gane, a nan Najeriya kike yi, ba ki riga kin fita kin karasa kin nemi maganin ba, kina nan cikin Najeriya ne. Amma ina so ki gane cewa idan kina dora ga abin da na samu, ga abin da ya rage min, wallahi wani sai ya kalla ya tura miki abin da ya rage. Amma babu wanda za kike gaya mawa ga abin da ya rage, ga abin da ya, ki daina bari kina ba da room a zagi mutane. Wasu suna zagin yan uwanki, wasu suna zagin yan fim. Kuma na tabbata maybe, ban sani ba, kila yan uwankin sun miki iya bakin ƙoƙarin su, ban sani ba. Saboda menene? Dan girman Allah ki bari, ki daina ba da room a zagi yan fim, saboda bai zama dole su taimaka miki ba. Niyya ce fa kyauta, alkhairi daga zuciya ne. In mutum ya yi niyya ya miki, in bai yi niyya ba ya bari, kuma babu wanda zai tuhume shi me yasa bai miki ba. Ni shawara, ki dinga ɗora abin da ya rage miki. Na ga har Ummi Hutu mata neman miki taimako. At least wayanda za su iya sun miki iya bakin ƙoƙarin su. Ishola mata neman miki taimako nan. Ni a bakin Ishola ma na fara jin cewa baki da lafiya, a taimaka miki. To ki dinga nuna wa duniya ga abin da kika samu, amma kaza kike jira ya rage. Za ki kina neman ciko, a cika miki, ki je ki magani. Amma duk wanda rai yayi wa daɗi, wallahi barin me shi ne. Duk wanda aka zage shi ta dalilin ki, wallahi akwai hakki, akwai hakki. Ni ba na son hakkin kowa ya rataya a wuyana. Wallahi na fi son yi laifi na tsakanina da Allah, roƙe shi gafara ya yafe min. Ba na so in ga hakkin wani ya kai ni wuta. Na rantse da girman Allah, ni ina faɗin babu wani ɗa da ya isa ya kai ni wuta, wallahi sai dai laifi na ya kai ni. Amma ki gane, in baki rage hawa live live ɗin nan ba, mutane ba za su gane cewa kina da lafiya ko baki da lafiya ba. Idan an ji murya ki, dama kina da murya mai sanyi, za a yi tunanin ai kin samu sauƙi, me yasa kike hawa live? Haka wasu za su yi tunani. Wallahi tallahi ana ma faɗa an ce inda gaske baki da lafiya kike a ganki a wannan live, gobe a bani ganki a wannan. Har faɗa ma wani na yi, na ce ba za ta je ta yi having fun ba in tana zaune a ɗaki ciwo ya ci gaba da kama ta. Amma dan Allah dan Annabi ki fito ki nuna wa duniya ga abin da kike nema, ga abin da kika samu, kuma ga abin da ya rage. Shine zaki zauna lafiya.
Idan wannan magana ta miki zafi, ki yi haƙuri. Gaskiya na zo na gaya miki.